Matsoraci. Ka tsaya akan gaskiya, ko za ka rasa ranka, ko za ka rasa abincinka, ko me za ka rasa. La khawfun alaihim. Na'am.
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ya isa kawai ba shaka. Waliyan Allah masu tauhidi, la khawfun alaihim a ina? A nan duniya, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba kuma a lahira. To a lahiran ma ba tsoron ba bakin ciki. An gano wannan da kyau? Saboda haka ka daure gwargwadon jarabawarka, tsananinta gwargwadon me? Gwargwadon girman darajarka da ladanka a wurin Allah. Me yasa zaka damu? Menene a cikin duniyan nan ne gaba ɗayanta? Duka daɗin duniyan nan lissafa me ne da Allah? Me shi? Gida, mota, mulki, mata, kuɗi, mulki. Ba shi ne iya daɗin ba. To duk akwai wanda duk sun kai makurar Sidratul Muntaha gurin jin wannan daɗin, yanzu sun mutu sun bar duniyan, yanzu suna jin daɗin a jikinsu? Ina yake? Ba daɗin, ya wuce. To kai saboda wannan kwaɗayin kana tsoron kar yawa shugabawa ne, kar alhajiwa ne ya janye ma tallafi ko? Saboda haka shi yasa ba za ka faɗi gaskiya ba ko? To ka ji tsoron kar Allah ya janye ma nashi tallafin, ba wai ka ji tsoron. Shi yasa kun ga bara gurbin cikin mahallin sunna da suke kwance mana zani a kasuwa, sun san ba su shirya da a wannan ba, kawai suka shigo suna ta taratsi.
Yawancin su ƴan kwaron.
Eh, yau wallahi malam, ba su san wahalar da aka sha ba ne kafin sunnar ta kafi malam. Ba su sani ba, kawai sai da aka gama aikin a bulus sannan suka zo suna ta tsine ma malamanmu, suna ta zagin su, suna ta bid'antar da su. Eh, suna cewa su ba Ahlus sunna ba ne. Da akwai waɗanda a cikinsu da suka zo nan sai da na titsiye su, na tsayar da su, na ce sai sun gaya mana, mun san da mu a wurinku 'yan bid'a ne, yanzu kun canja maukifi ne, kun yi taraju'i ne, yanzu mun zama Ahlus sunna, shine kuka zo cikin mu. Suka yi ta kame kame, wannan yanan, wannan yanan, ƙarshe da nai ta naci, wallahi sai da suka gaya min da bakinsu cewa har yanzu suna nan a ganin cewa mu 'yan bid'a ne, Malam Albani dan bid'a ne, ba Ahlus sunna ba ne. To yanzu Allah an ce Malam Albani dan bid'a ne, kai ne zaka zama Ahlus sunna? Kai ne zaka zama Ahlus sunna? A sun yi taraji'i kan Man Jafar, shi Malam Albani ai sun kama shi da kurakurai ya kai wajen 10 kaza. Na ce to Malam Idrisu fa? Sai suka ce to shi dai aka dinga haka, aka dinga haka. To shi dai mun kama shi da kuskure ɗaya ne, al-inkarul alani. Saboda haka amma dai ana dai tafiya ana ci gaba, za mu iya zuwa da safe yanzu kaga mun haɗu da shi, da yamma mu koma mu mai raddi. Wallahi wannan shine abin da suka faɗi. To menene amfanin waɗannan su dinga shigowa cikinmu? Da ku je kuna ba wa'ancan 'yan bidiyan haƙuri, ku je ku ba marigayi Dr. Ahmad Bamba haƙuri, shi ya fi cancanta, huwa aula a bashi haƙuri. Ku je ku ba iyalan Sheikh Jafar haƙuri, iyalan Malam Albani su ya kamata a ba haƙuri, su malam da aka zo aka bid'antar da su su ya kamata a ba haƙuri, ba 'yan bid'a ba, su suka fi cancanta a ba haƙuri. Wannan shine adalci jama'a. Ina daga cikin waɗanda mun daɗe muna magana akan wayannan mutanen, ina daga cikin na farko farkon waɗanda suka zo mun barin nan ma suka yi wa'azi a kansu, duk da na ɗan yi hannunka mai sanda. Ha a lokacin malam ma ya fahimta yake cewa kai abin ya bashi, yake cewa a garin nan mu alhamdulillah ba su ba, ma'ana yana nufin ba su da tasiri a garin Bauchi, amma sun fara shigowa, sun fara shigowa. Wallahi mi hankali da waɗannan mutanen, in dai ba su fito sun bayyana tubarsu a fili ba, wallahi kar ku yarda da su, illal ladzina tabu, sai in sun tuba sun bayyana sun gyara. Mun yadda aƙida ɗaya ce, amma ko da aƙida ɗaya ce mutum zai zo zama muzabzabina baina zalika, daga an ɗan matsa ka shikenan kawai sai ka sallama. Saboda haka wannan magana ce ta gaskiya, mu masu wa'azi ne, wallahi sai mun gaya wa mutane halinku, sai mun bayyana, sai mun fallasa ku. Wannan shine, Allah ta'ala ya mana muwafaka. Saboda haka idan kun tuba kun bari, wallahi muna tare, ai aikin nan tare. Ko tun farko da kuka zo, inda kun zo da salon cewa a malam wani muna ganin ya kuskure saboda aya kaza, malam ya kaza, ba wanda zai damu da ku, ba wanda baya kuskure, amma ku hukunci kuka zo kuka yi, Aka fitar da su, aka fitar da malaman nan namu daga sunna, duk aikin da suka ya zama aikin banza.
Aka fitar da su.
Kuma ga malaman nan suna nan da rai, irin su Dr. Sani, su Dr. Abubakar Birnin Kudu, su waye, duk kuje ku ba su haƙuri, suna nan, duk kun zazzage su, kun tsitsine musu, kun ce su ba Ahlus sunna ba ne. Eh.
Da waɗanda suke da rai, al-ahya'u minhum wal amwat, duk suna nan, ba ku ba su haƙuri ba, amma kun je kuna ba 'yan biɗa haƙuri, kuma kun ce ku ne zakunan sunna, ko ku ne masu tushe, masu cizge biɗa daga tushenta. Yanzu kuma kun zo kun ƙarfafa su, har sun zo suna mana izgili, suna yawo da ƙasa daga ka bana magana ce kaga irin su nan ba kaga ɗan jaridar da zai sanan ma sai da ya cika baki, ga wannan mai kazan, mai zagin mutane, mai waye, mai kaza, yau gashi. Saboda haka wallahi jama'a, mu yi taka tsantsan jama'a. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Mun zo ƙarshe, ku yi haƙuri. Wadrib bi sayfil wahyi ra'sa jarimatin wada'an bi rumhika abidal awthani. Yawa, kai amfani da takobinka. In mun ce takobi, takobi ta ma'ana, takobi ta sunna, takobi na alqur'ani da sunna, ka sare kan ra'asul jarima, ka yi raga-raga da biɗar da yake yaɗawa. Waɗa'an bi rumhika, kai amfani da mashinka na sunna, ka soki abidal authani, masu bautan gumaka na sassaƙawa da gumaka masu magana. A ƙarshe, wansur kitaballahi, ka zama mai taimakon littafin Allah, wal athar, da hadisai, wal akhbar an salafin, wanda suka zo daga magabata, humul arkani, su ne madogara. Wahmad ilaha al'arshi, ka ainihin gode wa Allah ubangijin al'arshi, man ja'ala al-quluba ala al-kitabi wa sunnatil adnani, wanda ya sanya zukatanmu suka zama akan alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wayan mu ba ne, ba dabaran mu ba. Waqtum kalamaka bis salati ma'a salami ala rasuli wa alihi al-a'wani, ka cike maganarka da yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati da aminci akan manzon Allah da iyalan gidansa da sahabbansa da matayensa da duk waɗanda suka taimaki da awarsa. Subhanakallahumma wa bihamdika.